Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, insha Allahul Karim, kamar yadda muka gabatar da bidiyo a baya na bayani akan abubuwa waɗanda Allah zai iya baka aljanna, zai iya yarda da kai ka samu kusanci da shi. A yau ma mun zo muku da abubuwa guda 10 waɗanda su ma duka ire-iren wancan ne. Idan wannan shine farkon zuwanka tashan nan, to ka daure ka danna subscribe da ƙararrawa. A gurguje, wannan abubuwa sun haɗa da tawadu'u, ka dinga ƙasƙantar da kanka, ka san Allah ya kai ka wani matsayi, amma kuma kada ka ringa jin kanka saboda wannan. Ka ringa sada zumunci ga 'yan uwanka. Bayan haka kuma biyayya ga iyaye, kyautata musu, yawan karanta Alƙur'ani, sannan umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna, sannan tausayi ga dabbobi, su kansu dabbobi ka ringa tausaya musu, sannan ambaton Allah bayan salloli, wannan baƙiyatu salihat ɗin nan, ka riƙe musu wuta da kyau. Bayan haka kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da annabi ya ce a yi, ka yi ƙoƙari ka ga ka yi, ko ba ka so to ka koya wa zuciyarka son shi. Duk abin da ya ce ka bari, ko kana so, ka koya wa zuciyarka ƙin shi, ka ga ka daina. Bayan haka kuma uwa uba akwai haƙuri, wanda haƙurin nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce da a ce Allah ya halicci haƙuri a matsayin mutum, da ya zo a babban mutum. Kun ga wannan ba ƙaramin lamari ba ne ba. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, Allah kuma ya taimake mu ya ba mu nasara.